إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 28 ga watan 10, shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na huɗu a cikin darussan da muke a tafsirin Suratu Ibrahim alaihi salam, wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan mu na musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 24 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin waɗannan ayoyi masu albarka, Allah ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu mathala, shin baka gani ba yaya Allah yake sanya misali? Kalimatan tayyiba, misalin shine ya fassara shi da cewa kalma mai daɗi, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce mai daɗi, asluha thabit, tushenta tabbatacce ne, tabbatacce ne a cikin ƙasa, wa far'uha fi sama, rassanta kuma maɗaukaka ne a sama, tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha, tana bayar da ‘ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, to Allah yana sanya misalai ga mutane la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'aztu, domin su yi imani. Wato Allah a ayoyin da suka gabata Allah ya bayyana halin mutane, ƙungiyar su biyu, halin kafirai waɗanda suke su ne a cikin wuta, da yanda jagoransu Iblis yake musu huɗuba ya barranta daga gare su, aka ƙona su a cikin wuta, da kuma halin muminai wanda su kuma suke shiga aljanna, ake fuskantar su da kyakkyawar gaisuwa ta sallama daga Allah, daga mala'iku, da kuma tsakankaninsu da juna.
Tun daga inda Allah ya ce wa barazu lillahi jami'a fa qala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min azabillahi min shay, har ya zuwa ga tahiyyatuhum fiha salam. To yanzu kuma sai Allah ya ce ya buga wannan misali wanda yake nuna asalin imanin muminai da kuma asalin kafircin kafirai. Can an fara ga yanda ƙarshen su zai kasance, to ga yanda asalin su ya faru. Asalin su ya faru ne daga kalmar tauhidi da kuma yanda take a cikin zuciyar mumini da yanda take tasiri a rayuwarsa har ta kai shi zuwa ga wannan halin na shiga aljanna da zai kasance ana fuskantarsa da gaisuwa daga Allah ta sallama, da gaisuwa daga mala'iku, da kuma gaisuwa tsakaninsa da muminai, da kuma misalin waɗanda suke su kuma misalin su, da kuma wanda suke, da kuma kalmar shirka, kalmar kafirci, da yadda take ba ta da matabbaci, da yadda kuma take karewa ga waɗanda suka yi ta, suka riƙe ta zuwa ga halaka. To Allah Maɗaukakin sarki ya fara buga misali da ita kalmar tauhidi. Ya ce ba ku ga yadda Allah ya buga misali, ba ka ga yadda Allah ya sanya misali ba. Wannan domin tashwiki ne, janyo hankali, aka fuskanci hidabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-ru'ya a nan an ce ru'ya ce ta ilimi, wato baka san Allah ya sanya misali ba, baka san yaya Allah ya sanya misali ba, wato kayi tunani akan wannan misali. Wannan misali shine ya fassara shi jalla wa'ala da cewa daddaɗar kalma, sha'a, wato kalimatun tayyiba, kalma mai daɗi. To shine fassarar ta ta zo daga Abdullahi ibn Abbas da cewa wato ita ce shahadatu an la ilaha illallah, shaidawar cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kalmar tauhidi. To misalinta kamar bishiya ce mai daɗi. Wannan bishiyar mai daɗi wato a asalinta tabbatacce ne a cikin ƙasa, yana cikin, wato, ya tabbata a cikin ƙasa, babu wani abin da yake ya aminta daga gushewa, ya aminta daga wani abu wanda zai jijjiga shi ko ya kawar da shi. To haka nan kalmar imani take a cikin zuciyar mumini. Kalmar imani haka take a cikin mumini, babu abin da zai jijjiga ta, saboda shi imani ilimi ne da yaƙini, babu shakka a cikinsa. Saboda haka shi kuma wannan ba abu ne wanda yake zaka iya wato a ganinsa ba, ballantana ka ɗauke shi, ba kuma wani abu ne wanda yake zaka iya sayansa ba, ba wani abu ne wanda yake zaka iya zare shi da ƙarfi da yaji ba, ko da azaba ko da azabtarwa. Kamar dai dubi ashabul ukhdud wanda Allah ya ba da labarinsu a cikin suratul buruj, da kissarsu, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata kissar wannan yaron Rabbul Gulam, yanda aka bijirar da su a gaban rami don su faɗi kalmar kafirci, amma suka ƙi. Har wannan matar da ta zo tana taraddudi kan a jefa ta, ɗanta na goye ya ce mata ta dage akan imani, haka aka jefa ta cikin wannan wutar. Wato sun gwammace suka fada cikin wuta akan su bar wannan imanin da ke cikin zuciyarsu. To haka kalmar take, asluha thabit, kamar yadda bishiya take tabbatatta a cikin ƙasa, a yi iska, duk wani abu da zai zo ba zai tubi, wato ba zai cizge ta ba, ba zai fitar da ita daga ƙasa ba. To haka nan ma wannan misali na bishiya kyakkyawa, manzo Allah sallallahu Allah madaukakin sarki ya ce haka take, tushenta tabbatacce ne kuma reshenta maɗaukaki. Fi sama, ma'ana sama a nan ba wai sararin samaniya ba, a'a, madaukakiya, reshenta yana nesa da ƙasa, ga ta asalinta tabbatacce, wato asalinta tabbatacce a cikin ƙasa, amma kuma ta yi nisa haccan sama, nisanta a sama bai sa wato ta kife ba. Tuti kuma amfanin wato 'ya'yan itatuwanta Tana bayar da 'ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar ya zo a cikin Bukhari cewar wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare a cikin majalisi da haddasa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma da sauran sahabbai, sai ya ce akwai misalin, ya ce ku bani labarin wata bishiya wadda take bishiya ce wadda ganyenta baya faɗuwa, ita tana kama da arrajulul muslim, mutum wanda yake musulmi, kamar ta kamar mutum musulmi ne, tana bayar da wato ‘ya'yan itatuwanta a kowane lokaci da izinin ubangijinta. Abdullahi bin Umar da ya rawaito hadisin ya ce sai sahabbai zuciyarsu ta rinka tafiya a cikin bishiyo, a cikin wato bishiyoyi da ake da su a cikin daji, a ce kowa yana faɗan, yana tsammanin ko wannan ce. Yace shi kuma a zuciyarsa sai ta ɗarsu kan cewa dabino ne, wato itaciyar dabino ce, amma sai ya ji kunya. Shi yasa Bukhari ya kawo hadisin babul haya'i fil ilm, babun kunya a cikin ilimi. Sai ya ji kunyar ya faɗa, ya ce ga saboda ya ga Abubakar da Umar ba su ce komai ba, sai ya ji kunyar ya faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyan nakhla, ita wato bishiyar dabino ce. Sai da aka tashi daga majalisin sai yake gaya masa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yake cewa ya babana, ai ya ɗarsu ya faɗo a cikin zuciyata cewa bishiyar dabino ce. Sai ce to me hana ka magana? Ya ce wallahi na gan ku ba ku yi magana ba, sai na ƙi ni ma ne magana ko na ce wani abu. Sai Umar ya ce wallahi da a ce ka faɗa ya fi mun kaza da kaza, da ya fi mun da kaza da kaza, saboda ka san uba ba abin da yake so a ce, ba wanda yake so a duniya a ce ya fi shi irin ɗansa. Ba wanda zai so a duniya a ce ya fi shi sai ɗansa. Kowa in aka ce ya fi shi sai ya musu, amma aka ce kai ai wane mutum, ai wane, wato ina za a haɗa shi da ina za a haɗa shi da ina za a haɗa shi da malam wani, sai ga yana dariya ya ji daɗi. To haka to sai na Umar sai ce da a ce ka faɗa ya fi min kaza da kaza. A shahid shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar da cewa bishiyar da Allah ya buga misali da ita da kyakkyawar kalma da kalma mai daɗi ita ce bishiyar dabino. Saboda in ka kalli ita itaciyar dabino, wato jijiyarta tabbatacciya take a cikin ƙasa, ba ka ganin jijiyar dabino kamar yadda kake ganin jijiyar cediya, za ka ga tana ƙasa amma har ta fito waje, tana nutse, tushenta a nutse yake a cikin ƙasa. Sannan kuma ga tsawonta ta ɗaukaka, rassanta sun ɗaukaka a cikin sararin samaniya, kaga da yadda dabino yake da tsawo. Kuma kamar yadda misalin ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yanda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar da cewa ya ce la ya tahatu waraquha, bishiya wato ganyenta baya faɗuwa. Ka taɓa wucewa ka ga ganyen dabino ya faɗi kamar yadda kai ganin ganyen darbejiya ko ganyen mangwaro? Baya faɗuwa. Kuma ko tana bayar da amfaninta a kowane lokaci, ba sai lokacin da aka je aka ɗauko ganyen dabino ba. Bal wato ita zangarniyar wanda daga nan ake samun ganyen yana fitowa, in aka yanke shi aka fafe shi cikinsa, shi ne ake ce ma jummar. Abinci ne mai daɗi, ana haɗawa a ci, sai a fafe shi a fito da shi kuma a ci. Ba wani abu nata wanda yake ba mai amfani ba. Ganyen sai a saƙa a yi tabarma da shi, a yi rufi da shi. Babu wani abu na itaciyar dabino face mai amfani. Shine tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha, a kowane lokaci tana bayar da 'ya'yan itatuwanta amfaninta, wato tana bayar da amfaninta. Al'ukulu a nan asalin ma'anarsa wato 'ya'yan itatuwa, kayan abu ɗanɗanon, wato 'ya'yan itatuwa Wadda kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, muna fifita waɗansu akan waɗansu wajen ɗanɗano. To abin da take bayarwa mai ɗanɗano mai daɗi, amma wannan ishara ne, kinaya ne akan amfanin da ake samu daga wannan itaciya. Ana samun amfani da ita a kowane lokaci da izinin ubangijinta, wato bi ma'ana da bisa tsarin haka Allah ya tsara, shine da izinin Allah. Tunda kaga dai ita bishiyar nan ba yin mutum bace, haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta. To saboda haka amfaninta da izinin Ubangiji yake zuwa. To haka nan ma mumini yake. Mumini kamar bishiyar dabino ce, imani a cikin zuciyarsa tabbatacce ne, sannan amfaninsa a kowane lokaci, lokacin sanyi, lokacin bazara, lokacin damuna, a kowane lokaci mai amfani ne. Sannan kowane abu nasa, kamar yadda kowane abu na itaciyar dabino yake mai amfani, haka mumini kowane abu nasa kyakkyawa ne. Daga asalin imaninsa da itikadinsa an gina shi akan ilimi da yaƙini, babu shakka, babu jahilci, babu camface-camface. Ibadarsa miƙaƙƙiya ce, babu ibadar son zuciya, ibadar bautar Allah, ibadar da take sanya shi ya tsarkaka zahiran wa batina. Ɗabi'unsa kyawawa ne, halayensa kyawawa ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa almuwatti'una aknafan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, wanda suke shimfiɗa sashen jikinsu, wanda suke sauƙin haɗuwa da mutane kuma ake sauƙin haɗuwa da su, ba wanda yake zama da shi tashin hankali ba, a'a, kyakkyawan abokin zama ne, kyakkyawan mu'amala ne. Ganinsa ya tunatar da kai Allah, ya fuskantar da kai lahira, ya sanya maka soyayya, ya sanya maka farin ciki. To haka mumi, kamar yadda bishiyar dabino take da wannan cewa komai nata amfani, to mumini ma haka yake. Kuma asasin wannan shine wannan kyakkyawar kalmar, wannan kyakkyawar kalmar da ta tabbata a cikin zuciyarsa ta zamanto shine tushenta a cikin ƙasa, ita ce kalmar la ilaha illallah, wanda ya nuna dukkan wani abu da ake ginawa wanda zai gyara ɗan adam, dole in bai samo tushe akan tauhidi ba, to ba shi da asali, ba shi da asasi, ba shi da tushe, ba shi da matabbaci. To haka kyakkyawar kalma take. To sannan Allah ya ce wa yadribullahu al-amthala lin-nas, Allah yana sanya misalai ga mutane. Wato Allah yana sanya misalai iri-iri ga mutane, domin wannan yana daga cikin rahamar Allah da shiriyarsa, cewar ɗan adam da misali abubuwa suke bayyana a gare shi. Shi sa Alƙur'ani yake cike da misalai, domin misali yana kusantar da abu wanda yake sai dai ka rinka tunaninsa a cikin ƙwaƙwalwa, amma in aka kawo maka shi kusa kusa ta misali sai ka fahimce shi. Kaga kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali, daraballahu mathalan abdan fihi, daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Allah ya buga misalin mutum wanda yake da ababa da wato bawa, wanda yake da iyayen giji wanda suke ta rigima a tsakankaninsu. Wannan ya ce aikin rana za ka yi, wannan kuma ya ce a'a, aikin dare za ka yi. Wannan ya ce ga abin da za ka yi, ya ce ga abin da za ka yi. Ya zai kasance? Ba shi da wato ‘yanci, ba shi da alƙibla guda ɗaya. Wa rajulan salaman li rajul, da kuma wani mutum wanda yake bawa ne na mutum ɗaya kawai, sai dai ya sarrafa shi yadda yake so. Za su yi daidai a cikin misali? Ba za su yi daidai ba. Saboda kaga wannan ma misali ne da yake nuna kan cewar mumini shine mai yanci, domin bawan Allah ne shi shi kaɗai. San ransa bai mayar da shi ubangijinsa ba, dukiya bata mayar da bai zan bata zamanto kuɗi bai zamanto ubangijinsa ba, alfarma da matsayi bai zamanto ubangijinsa ba. Shi bawa ne na Allah kawai, bawan waɗansu halittu ba Allah ba. To shi mumini yanci gare shi. To da irin waɗannan misalan Allah Maɗaukakin sarki yake buga mana domin mu gane abubuwa waɗanda suke masu nisa a ma'ana, amma sai ya kusantar da su zuwa gare mu. Haka nan ma a cikin suratul Rum, daraballahu mathalan ومن آياته خلق السماوات ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. Allah ya buga muku misali, wannan misali ne ta fuskar Allah, cewa wanda kake biyan sa albashi, baran gidanka, sai kawai ka tura kayan cefane, ka ce yau tuwon shinkafa za a yi miyar taushe, sai ka ce kai kafa wannan tsinannen ya je ya ce miyar kubewa za a yi. Sai kake sauri kana jin tsoro zai je ya saba umarninka, bawan gidanka, amma kana jin tsoron kan cewa za ka ce ga abin da za a yi, shi kuma zai ce ga abin da za a yi. Hankalinka a tashi, kai waya ka ce to in ji kowannen shegen bai ce muku yi wani abu daban ba. Wa zai so haka ta faru gare shi? Ballantana kuma a ce bawa wanda ka mallake shi, to za ku so ma ku ba za ku so ma kanku wannan ba, to ya za ku so ma Allah wannan? Cewa shi da ya halittar komai a ce yana da waɗanda suka yi daidai da shi, yana jin tsoron su kamar yadda yake jin tsoron, wato kamar yadda ku kuke jin tsoron kawukanku, ba za ku yarda da irin wannan ba. To haka Allah yake buga misalai domin ya kusantar da, domin mutane su wa'astu. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'astu, wato wa'azin da zai sanya su su yi imani, wa'azi wanda zai sanya su su ba da gaskiya, su gane kuransu. Kun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake zance da hankalinmu, yake kusantar da tunaninmu. Saboda haka kaga Ƙur'ani yana muhataban tunaninmu ne da ƙwaƙwalwarmu, da yana zance da hankalinmu da izinanmu da abin da zai sanya mu mu yi zurfin tunani, wato domin mu wa'aztu, ma'ana mu ga abu mu gane. Ya buga mana misali domin shi ɗan adam Allah ya kwakwalwarsa haka take, akan gina akan buga misalai take. Abubuwa guda biyu in suka yi kama da juna to zai ba su hukunci ɗaya, in suka yi saɓani da juna zai ba su hukunci mai shan bamba. Kuma shi yasa da yawa abubuwan da ɗan adam yake gani a mafarki misalai ne ake buga masa, misalai ne ake buga ma mutum. Shi yasa yawanci fassarar mafarki, fassarar wato sanin amsal, sanin misalai da ake bugawa, daga nan ake gane fassarar mafarki. To da kwakwalwar ɗan adam a haka take, kwakwalwar ɗan adam a haka take. Yanzu kaga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki ya ga mutane suna wucewa da riguna, wani rigarsa ta zo daidai ƙirjinsa, wani rigarsa ta zo daidai gwiwarsa. Sai ga Sayyidina Umar rigarsa ta je ƙasa har janta yake a ƙasa. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da me ka fassara shi? Yace da addini. Wannan rigunar yayi wato ƙarfin addinin mutum, iya tabbatar addinin, iya kamalar addinin mutum. Wa gani haka ƙwaƙwalwa take, abin da ake suranta ma. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa ya mafarki, ya ga an kawo masa madara, ya sha ya sha har sai da wato kishi din ya rinka fita daga tsakankanin faratansa. Sannan ya ba ma Sayyidina Umar ya sha. Yace da me ka fassara shi ya Rasulullah? Yace ilimi. To ƙwaƙwalwa, Allah yana buga misalai gare mu, ga mutane. Waɗannan buga misalan su ne waɗanda suke a cikin Alƙur'ani. Shi yasa za akwai malamai wanda suka rubuta littattafai akan amsalul Qur'an, misalai da suka zo a cikin Alƙur'ani. To wannan misalin yana daga cikin misalin da zai tabbatar da wato tarbiyyar mumini kan cewa ya gina tarbiyyarsa akan tabbatar da imani a cikin zuciyarsa. Shine asluha sabitun, tushen wannan bishiya tabbatacce ne, shine wato ma'ana aqida a cikin zuciya. Ka tabbatar tauhidinka ka tsarkake shi, babu gurgubin shirka ko bid'a a cikin tauhidinka, ba gurgubin shakka ko ba gurgubin shirka ko camface-camface ko tsafe-tsafe Ko wani abu na bid'o'i a cikin tauhidinka, to sai ya zamanto shine asluha thabitu. To yayin da asali ya zama tushe ya zamanto tabbatacce, to reshen zai ɗaukaka, zai ɗaukaka, ka samu kyawawan ɗabi'u, ka samu ibada mustaqima. Idan imani bai tabbata ba, ibadar mutum ba za ta miƙe ba, ɗabi'un mutum ba za su zamanto kyawawa ba, mu'amalar mutum ba za ta zamanto kyakkyawa ba. To wannan shine misalin mumini. To kun ga shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su suka zamanto aminci na tare da su a cikin aljanna. Tahiyyatuhum fiha salam. Domin a rayuwar duniya sun rayu akan amfani, komai na suna ba da amfaninsu a koyaushe. To haka mumini yake, a koyaushe yana amfana kansa, yana amfanan waɗanda suke tare da shi. Saboda haka ɗabi'ar ita wato a shajaratu tayyiba, itaciya wadda take mai daɗi, haka ɗabi'ar ta take. To mumini ma haka ɗabi'arsa take. In dai wannan kyakkyawar daddaɗar kalmar, kalma mai daɗi ta tabbata a cikin zuciyarsa, to haka mumini zai zamanto. Zai zamanto kullum yana amfanar kansa kuma ana amfanuwa da shi. To shi yasa a lahira in suka shiga aljanna sai ya zamanto ana fuskantar su da gaisuwar assalam, gaisuwar aminci. To sai kuma a akasin su, sai kuma Allah ta'ala ya ce wa mathalu kalimatin khabitha. Misalin mummunan kalma ita ce kalmar kafirci, ka shajaratin khabitha, kamar bishiya ce mummuna, ujtussat min fawqil ard, wadda aka tumbuke ta tun daga tushenta, daga saman ƙasa, domin ba ta ma da wani tushe wanda yake makusanci, ba ta riga ta tabbata ba, ba ta riga ta tabbata a can cikin ƙasa ba. Saboda haka ba wuya za a ture ta, za a cizge ta. Malaha min qarar, babu matabbaci a gare ta, babu wani matabbaci a gare ta. Saboda haka iska mafi kusanci, mafi sauƙi sai ta tumbuke ta. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. To Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar kalma fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma a lahira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, kuma Allah yana batar da azzalimai, su ne mushrikai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah yana aikata abin da ya so. To wannan shine akasin su kuma waɗanda suke kafirai ba su da ƙarari, saboda ita kalmar kafirci ba ta da matabbaci. Yau a wannan suke, gobe a wannan suke. Ka duba mu'amalar su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran su ce sahiri, wata ran su ce dan dabo ne, wata ran su ce mawaki ne, wata ran su ce boka ne, wata ran su ce mahaukaci ne. Ba su da wani matabbaci. To haka kalmar kafirci take, ba ta da matabbaci, saboda shi kafirci an gina shi akan rufe gaskiya ne, domin ma'anar kafirci kenan, alkufur, ma'ana rufewar gaskiya. To in kuwa duk abinda aka ce wato ba ilimi ba ne, bal wato ije ma ilimin ne, rufe ilimi ne, to kaga ba shi da matabbaci. To haka kalmar kafirci take, an kamanta ta da mummunar bishiya, an ce mata mummunar kalma ce, mummunar kalma ce, saboda babu wani abu kyakkyawa a cikin kalmar kafirci, babu wani abu na kyau a cikin kalmar kafirci. Kamar suke suna lokacin yaƙin Uhud, su kafiran Quraysh suna "U'lu Hubal, u'lu Hubal", wato ku ɗaukaka Hubal. Ka ji daga jin maganan ma ka ji wani wauta a cikin ta, "U'lu Hubal". Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ji su yake cewa, kuna ji suna faɗa, ba za ku mayar musu da kalmar su ba? Suka ce, me za mu ce ya Rasulullah? Su ce, Allahu maulana wala maula lakum. Allah ne mataimakinmu, masoyinmu, babu mataimaki, babu masoyi a gare ku. To ka duba, kai muƙarana tsakanin kalmomin biyu. To haka nan kalmar kafirci take, ba ta da daɗi, mummunar kalma ce. Haka kafirai in suka tashi suna sakin maganganunsu akan Allah, sai dai fitsara da tsageranci ga Allah, amma babu kalmomi waɗanda suke na ɗaukaka, kalmomi na daɗi, saɓanin kuwa kalmomin tauhidi, saɓanin kalmar tauhidi, cewar la ilaha illallah. Wannan kalmar ma ba ma za ka ga ma'anarta ba sai ranar alkiyama. Kun tuna hadisin bitaqa, Hadisin bitaqa na kati, albitaqa kati, wanda za a zo ma mutum zai zo da miyagun ayyuka shafi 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 shafi, takardu na miyagun ayyukansa, ana ɗorawa akan sikeli, miyagun ayyuka sun yi ƙasa, sai a Allah ta'ala ya ce ku duba ku gani, yana da wani kyakkyawan aiki wanda ya yi? Sai a bincika, sai a ce ya rabbi, sai wannan ɗan katin da yake ya faɗi kalmar la ilaha illallah an rubuta. Sai ce a zo a auna, aini na yi alkawarin ba zan zalunce su ko da ƙwayar zarra ba. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Allah, wannan me za ta yi akan waɗannan shafuna, akan waɗannan wato gammu na miyagun ayyuka wanda ne mai wannan kalmar za ta yi? Allah ta'ala ya ce aini na ce ba zan zalunci bayina ko da misqala zarra ba. Ana ɗorawa sai ta yi ƙasa ta ɗago waɗannan miyagun ayyukan wanda ya yi rikod ɗin miyagun ayyuka. To kaga kalmar tauhidi kenan, kalmar la ilaha illallah. Kuma shi yasa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa albarkar wannan kalmar, shine fiyayyen abin da ya faɗa shi da annabawa gabaninsa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan mutum yayi ta sau 100 a cikin rana, a bashi kyawawan ayyuka, a rubuta masa kyawawan ayyuka 100, a goge masa miyagun ayyuka 100, a ɗaukaka darajarsa martaba 100, zai zamanto kamar ya 'yantar da wato bayi huɗu daga zuriyar Annabi Ismail, kuma za su zamanto masa tsari daga shaiɗan a wannan rana, ko babu wanda zai zo da aiki da ya fi nasa sai wanda ya yi sama da haka. To kaga shine ma'anar daɗin kalmar. To ita kuwa kafirci mummunan kalma ce, aka kamanta ta da wato mummunan bishiya, ita ce bishiyar guna, wadda babu wani abu wanda ake so a jikinta, ɗaci da wari, babu wani abu kyakkyawa a jikinta, babu wani abu kyakkyawa a jikinta. To haka kalmar kafirci take, babu wani abu kyakkyawa a cikin kafirci, babu wani abu wanda yake za ka gani a cikin kafirci wanda yake abun so in ba abin da shaidan ya zayyana ma su kafirai ba. To kuma babu tabbaci a cikin kafirci, babu tabbaci a cikinsa, ba malaha min qarar, ba ta da matabbaci. To sannan Allah ta'ala a cikin faɗinsa da ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, wannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Albara ibn Azib, cewa musulmi idan aka tambaye shi a cikin kabari sai ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan shine faɗin Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Wato a nan rayuwar duniya Allah yana tabbatar da muminai da kyakkyawa da tabbatacciyar kalma, ita ce kalmar tauhidi. Saboda haka yayin da fitina ta zo musu a cikin addini ba za su bar addini ba. Wato tathbiti na Allah shine yake tabbatar da mumini ga barin cewa fitina ba za ta yi tasiri a cikin zuciyarsa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu kan mu rinka neman tsarin Allah daga fitina, ma zahara minha wa ma batan. To a nan rayuwar duniya mumine Allah yana tabbatar da su da tabbatacciyar kalma. Komai ya same su suna tare da Allah, ba sa rabuwa da Allah. Wa fil akhirah, da kuma a lahira. A lahira tun daga matakin farko na lahira shine shiga kabari, tun daga kabari Allah yake tabbatar da su. Wato mumini in ya shiga cikin, duk mutum ya shiga cikin kabari zai shiga ne da abin da ya mutu a kai. In ya mutu a cikin imani, to da imanin zai fuskanci rayuwar lahira. In ya mutu a cikin kafirci, da kafirci zai fuskanci rayuwar lahira. Jarabawar da za a yi ma mutum a cikin kabari, wannan ta danganta da irin imaninsa da halin da zuciyarsa ta kasance. Ya zo a cikin, akwai hadisin Albara ibn Azib mai tsawo, hadisin nan na hadisin da Abu Dawud ya ruwaito lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je jana'izar wani mutum daga cikin al'ansar, yanda mun ci ambaton hadisin a nan.
Yadda fitar ran mumini take kasancewa da shigarsa kabari, da kuma fitar ran munafiki da kafiri take kasancewa da shigarsa kabari. To kwatankwacinsa akwai hadisin Jabir ibn Abdullah wanda Imam Ahmad ya ruwaito, cewa Abu Zubair ya tambayi Jabir ibn Abdullah akan masu zuwa su kawo wanda yake fitinar wanda suke cikin kabari. Sai Jabir ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ane musu ibtila'i, ane musu jarabawa a cikin kabarinsu. Fa idza udkhila al-mu'minu qabrahu, idan aka shigar da mumini cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, waɗanda abokansa wanda suka kai shi suka binne shi, suka juya suka ƙyale shi, aka bar shi shi kadai a cikin kabari. Ja'ahu malak, sai wani mala'ika ya zo, shadidul intihar, mai tsananin tsawa, wato mai gallaza magana, mai gallaza magana, mai tsananin intihari, mai tsananin tsawatarwa. Fa yaqulu lah, sai ya ce masa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me ka kasance kana faɗa akan wannan mutumin? Fa amma al-mu'min, mu'mini sai ya ce, innahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa abduhu, sai ya ce ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kuma bawansa ne. Fa yaqulu lahu al-malak, sai wannan mala'ika ya ce masa, unzur ila maq'adika alladhi kana laka fin nar, sai ya ce ka duba ga masaukinka wanda yake da shine masaukinka a wuta. Qad anjaka Allahu min, Allah ya tsirar da kai daga gare shi. Wa abdalaka bi maq'adaka alladhi tara minan nar, ya musanya maka da wannan mazaunin naka na wuta, maq'adaka alladhi tara min aljanna, da mazauninka wanda kake gani na aljanna. Sai a nuna masa na aljanna. Fa yarahuma kilayhima, sai ya ga masaukan guda biyu, ya ga ga na wuta Allah ya baddala masa ga na aljanna. Fa yaqulu almu'min, sai mu'mini ya ce, da'uni ubashshir ahli, ya ce ku ƙyale ni da Allah, ku ƙyale ni in je in iyali na bishara, ce ga inda na samu. Yana cikin kabari fa, yana cewa a ƙyale shi ya je, tunda bai zai da barin duniyar ba, je in je ne iyali na bishara. Fa yuqalu lahu uskun, sai a ce masa a'a, saurara, ka nutsu. Wa amma almunafiq, shi ko munafiki, fa yaqudu idza tawalla anhu, sai ya zauna yayin da abokansa suka juya, a zaunar da shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me ka kasance kana faɗa akan wannan mutumin? Fa yaqulu la adri, aqulu kama yaqulu an-nas, ai ni ban sani ba, abinda naji mutane suke faɗa shine nake faɗa. Fa yuqalu lahu la darait, sai a ce ai ƙwarai baka sani ba. Hadha maq'aduka alladhi kana laka fil janna, wannan shine masaukinka da ya kasance naka a cikin aljanna. Ubdilta makanahu maq'adaka minan nar, an musanya maka mai makonsa mazauninka na wuta. An nuna masa wannan. A hadisin Albara ibn Azib, shi mumini sai a buɗe masa wato iska ta aljanna tana zuwa, a wasa'a masa, a yalwata masa a cikin kabarinsa, maddal basar, iyakan yanda ido zai iya gani. Sannan mutum ya zo da kyakkyawar hai'a, ya ce shine kyakkyawar aikinsa don ya ɗebe masa kewa. Shi kwa fajiri ko munafiki sai a buɗe masa kafa da hayaƙi da zafi tururi na wutar jahannama yana shigowa gare shi, wal iyadu billah. Sannan a umarci kabarin, a umarci ƙasa ta matse shi har sai haƙarƙarinsa sun saba da juna. Sannan wani mutum ya zo da mummunan hai'a da wari da kuma mummunan zance da mummunan kama, sai ce kai ko wane ne? Fuskar ka ba fuskar wanda ya zo da alheri ba ne. Sai ce ni ne mummunan aikinka da kasance kana yi. Wannan fa shine abin da yake gaban mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka barin mu ya zama to rawdatan min riyadil janna, kuma Allah ya sanya mu cikin wanda Allah yake tabbatar da su bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa yudhillu Allahu zalimin, Allah ya ce kuma Allah yana batar da azzalimai da kafirci, waɗanda suka zalunci an sifanta su da zalunci saboda kafirci zalunci ne, saban Allah zalunci ne. Saboda haka ba za su shirye zuwa ga bayar da jawabi ba. Komai haddasu da suka yi, ita wannan jarabawa ce wadda take ba za ka je ka zauna ka yi ka kwana karatu ka ɗauka za ka cinye ta ba.
Ko in kayi hadda, kayi biya, ka bita, ka bita, za ka ɗauka ba za ka ci ba. A'a, abin da ka rayu a kai shine amsar ka. In ka rayu akan imani, da imani za ka amsa. In ka rayu akan kafirci, da kafirci za ka amsa. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya so. Daga ciki shine ya tabbatar da muminai kuma ya ƙyale waɗansu, babu kuma wanda ya sai ya ce masa dan me kai haka ya Allah. Duk abin nasa ne, saboda haka sai dai mu nema daga gare shi. Na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. Shin baka ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah, suka musanya ta da kafirci ba? Wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma suka tabbata, suka saukar da mutanensu gidan halaka. Jahannama yaslaunaha, wannan gidan halaka shine wutar jahannama da suke ƙonuwa, da suke shigarta su ƙonu a cikinta. Wa bi'sal qarar, ta kuma tamu gussa a matabbata. Wa ja'alu lillahi andada, kuma suka sanya ma Allah wato ababen tarayya, liyudillu an sabili, domin su ɗauke, domin su batar wato gabarin tafarkin Allah, su batar da mutane daga tafarkin Allah, shine tauhidi da addinin musulunci. Qul tamatta'u, ce ne ku ji daɗi wato da wannan duniyar taku da kuma san zuciyarku na bautar gumaka, ku ji daɗi ɗan ƙanƙani, domin at-tamattu ma'anarsa kenan ɗan jin daɗi ɗan ƙanƙani. Fa inna masirakum ila an-nar, haƙiƙa wato makomarku ya zuwa ga wuta ce. To wannan kuma shine marhala ta uku kenan a cikin kamantawa. Kun ga an faɗi ƙarshen mutane, 'yan wuta da 'yan aljanna, da yadda za su ƙarshen su zai kasance. An faɗi kuma farkon abin da ya sanya su suka kasance akan tafarkin da suke kai, asasin kalmar tauhidi da kuma waɗannan asasin su kalmar kafirci. To wannan kuma ayar sai take faɗan halayensu a nan duniya, yanda suka zamanto. Kun ga zai nuna mana tasirin wannan kyakkyawan kalmar da kuma tasirin mummunan kalmar. Sai aka fara da kafirai kamar yadda aka fara da su wajen faɗan, wajen ambaton makoma, wa barazu lillahi jami'an faqala du'afa'u lil ladina istakbaru. To nan ma sai Allah madaukakin sarki ya kawo misalin waɗannan, ya ce baka ga waɗanda wannan arru'ya ɗin wato ba ta ilimi bace, ta ru'yal basariya ce, wato baka ga dan waɗansu ayyanannu ne, su ne ƙurayshawan Makka kafirai, da kuma ma duk waɗanda suka kafirta da addini suka zamanto jagorori ga mutanensu wajen kai su zuwa ga tafarkin ɓata. Yace baka ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah da ni'imar Allah suka musanya ta ta koma kafirci ba, ta koma butulci, wato maimakon wannan ni'imar ta zamanto ta kai su zuwa ga godiya ga ni'imar Allah domin su samu ƙari, sai suka musanya ta da butulci, sai ta zamanto maimakon ni'ima sai ta koma ni'ima, sai ta koma azaba. Kuma wannan ita ce sunnar Allah. Zama ɗaya daga cikin mawdu'an wannan sura kenan, kan cewar wato ita ni'ima gode mata shine yake kawo dawwamarta da ƙaruwarta. To Allah, ni'imar Allah da suka musanya ta zamanto kafirci shine ni'imar Allah da ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi ne Allah ya kawo musu ɗaukaka. Ɗaukaka ce Allah ya kawo ma Larabawa, ya kawo ma Quraysh da ambaton Annabi da saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sura guda aka kawo ta Quraysh, li ila fi Quraysh. Aka ambace su duk cikin kabilu, ba wata kabila da ta zo da aka ambace ta a cikin Alkur'ani in ba wannan kabilan ba ta Quraysh. To kaga wannan ɗaukaka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, shi wannan Alkur'ani ɗaukaka ne gare ka da kuma ga mutanenka.
Ɗaukaka ne gare ka da kuma ga mutanenka. Shi yasa duk waɗanda suka riƙe alƙur'anin, suka riƙe saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Allah yake ɗaukakawa. Sayyidina Umar wataran wanda daga gwamnansa ya zo na Makka, sai ya ce wa ka bari yana kula da su? Sai ya ce wane. Ya ambaci wanda ya bari, wanda yake yana daga cikin barori, wanda ba Balarabe ba ne shi, ba Baƙuraishe ba ne, bawa ne da aka yantar da shi. Ya ce baka samu wani daga cikin Laraba, daga cikin wato ‘ya'ya wanda zaka bari ba, wanda zaka danka a wato kula da Makka a hannunsa sai shi? Sai ce eh, ya amiral muminin, saboda ya karanta sura da sura kaza, ya haddace sura kaza da kaza ta Alqur'ani. Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Inna Allah yarfa'u bi hadha alqur'ani aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane da wannan alƙur'ani, saboda wannan alƙur'anin kuma ya kaskantar da wasu. To wannan ita ce ni'imar Allah, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka ce gare shi da waɗanda duk suka bi su. To sai waɗanda suka musanya ni'imar Allah ta koma kafirci, shine suka ƙi imani da shi, kuma suka ɗauke mutanensu ga barin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamanto sun tabbatar da mutanensu ya zuwa ga gidan halaka. Gidan halaka ɗin waɗansu sun fassara shi da cewa shine yadda aka halakar da su a lokacin yaƙin Badar. Saboda waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tawaye kuma suka bijire masa, maimakon sai Allah ya musanya su da ansar suka zo suka yi imani da su. To ansar ɗin da suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da su ne Allah ya karkashe su waɗannan waɗanda suka jagoranci mutanensu ya zuwa ga gidan halaka. Aka karkashe su lokacin yaƙin Badar, aka jefa su a cikin wannan rijiyar ta Badar, kuma suka wannan rijiyar ta zamanto ita ce mashigar su zuwa ga wutar jahannama, wal iyadu billah. To shine wa ahallu qaumahum daral barar, suka zaunar da mutanensu a gidan halaka. Albawar shine wato shine alhalak, shine jahannama. Saboda haka wannan Alqur'ani ya fassara ba ana nufin daral bawar a yaƙin Badar ba, kamar yadda waɗansu suka fassara, tun daga shi Alkur'ani ya fassara cewa gidan halakar shine jahannam. Wato wannan shine Allah ya buga misali akan waɗanda wato ba su yi nasiha ga mutanensu ba, wanda suka jagoranci mutanensu ya zuwa ga inda za su kai su zuwa ga halaka. Duk wani shugaba akan bata ya shiga cikin wannan. Duk wani wanda ya shugabanci mutane akan bata ya shiga cikin wannan. Me suka yi? Allah ya ce wa ja'alu lillahi andada, suka sanya ma Allah abokan gaba, wato abokan tarayya, domin su batar ga barin tafarkin Allah. To Allah ta'ala sannan ya ce a gaya musu wannan narko da gargaɗi, ku ji daɗi kaɗan domin makomarku ya zuwa ga wutacce. To kun ga wannan su ne kafirai kenan, halin su kenan, sun yi jagoranci akan ɓata, suka jagoranci akan shirka da ɗauke mutane daga tafarkin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni'imar da Allah ya musu sai ta koma ta zamanto ni'ima. To sannan Allah ta'ala ya ce qul li ibadi.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ta'ala ya ce qul li ibadi, ka ce ma bayina, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, shine alfariqu Thani, jama'a ta biyu, yuqimu sala, su tsayar da sallah, wato ce ne musu su tsayar da sallah shine su kyautata ibada tsakaninsu da Allah. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da muka azurta su, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, da kuma a bayyane, wato a kowane hali su tsaya. In ya wato a asirce wajen sadaka ta tatawu'i, a bayyane wajen sadakar zakka, don ita zakka ana so a bayyana ta, ita kuma sadaka ana so a ɓoye ta. Wato su ciyar a kowane hali, a haɗa abun biyu, ga ibada ga ihsani ga halitta. Ba kullum kana ta ibada ba, amma kuma in aka zo wajen mu'amala sai gallazawa, sai rashin tausayi, sai rashin ihsani. Dole addini shine a haɗa biyu, a yi sallah sannan a kyautata ma bayin Allah. Su ciyar daga abin da muka azurta su, min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wata rana ta zo, la bai'un fihi, babu ciniki, babu saye da sayarwa a cikin sa, wato babu karɓan fidiya, babu zancen ka ce to gashi in bayar da wannan a tsirar da ni daga azaba. Wala khilal, kuma babu wato abokantaka wadda za ta amfani mutum, ita ce ranar alkiyama. Babu abin da zai amfani mutum a wannan rana sai ciyarwar da ya yi saboda Allah. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da wato arziki a gare ku daga 'ya'yan itatuwa. Arzikin nan ya haɗa wanda kuke rayuwa, shine kuke rayuwa a kansa, abinda za ku ci da abinda za ku tufata, hatta tufar da za ku sanya, da ma abinda da gadan da za ku zauna, duk wani abu da za ku yi daga abin da Allah ya fitar ne daga ruwan nan da ya saukar daga sama. Tunda daga nan ne za ku samu ci, za ku samu hatsi da za ku ci, daga nan ne za ku samu dabbobi da za ku sha madarar su, ku yanka naman su, daga wannan ne za ku samu wato audugar da za ku saƙa kayan ku, da silikin ma da za ku saƙa kayan da matan ku za su sanya, daga nan ne za ku samu itacen da za ku yi, da za ku yi a sassaka ƙofofi, da ku yi gidaje, ku yi wurin zama da wurin kwanciya, duk daga gare shi, duk abin da kuke buƙata. Wa sakhara lakumul fulk, kuma ya hore wato jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, domin su tafiya a cikin ƙasa, a cikin teku da umarninsa, wato da umarninsa yadda ya tsara yadda za su shiga ba za su nutse ba, su ɗauki kaya sai ka ce garuruwa, gari guda jirgin ruwa zai ɗauka. Allah ya hore shi gare ku. Wa sakhara lakumul anhar, kuma ya hore wato ƙoramu, koguna a gare ku, wato wanda yake za ku sha ruwansa, ruwa mai daɗi, kuma ku yi ban ruwa da shi. Gashi nan ba ku isa ku ce za ku yi kogi naku ba, amma shi ya keta ƙasa ya sanya muku koguna. Wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore rana da wata gare ku da'ibain, suna tutur ba sa yankewa, babu wani lokaci da za a ce babu rana, babu, wato babu rana babu wata. In ba wata akwai rana, in ba rana akwai wata. Suna tafiya, babu lokaci da za a ce wata shekara ta zo yau ba rana ba wata. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore dare da rana a gare ku. Dare domin ku nutsu ku samu kwanciyar hankali da hutu a cikin sa, wuni kuma domin ku fita ku ta yawo kuna neman falalarsa, kuna ta dukkan abubuwa na neman abincinku. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, ya baku daga dukkan abin da kuka roƙe shi, duk abin da kuka roƙe shi, ko da lisanul hal, a halinku wato kuna buƙatar wannan sai ya baku, ko kuma da lisanul maqal kuka roƙa kuka ce Allah kai mana kaza, ya baku. Hatta wanda baku roƙa ba ma in halinku yana buƙatar sa, duk ya baku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, to idan kuka kidaya ni'imomin Allah ba za ku iya kiyaye su ba, wato ba za ku iya kiyaye ku musu, wato ku yi ta ɗaya ɗaya bayan ɗaya ba har ku gama su. Innal insana la zalumun kaffar, haƙiƙa mutum wato mai yawan zalunci ne, Wato ya sanya maimakon me zaluncinsa, maimakon godiya ga ni'imar Allah sai ya musanya ta da butulci. To dama kuma ba a nan zalunci kenan, ka sanya abu ba a mahallinsa ba. Mai zalunci ma ni'ima ne ta hanyar ya gafala gaban ya gode ma wannan ni'imar. Mai zaluntar kansa ne yanda ya fitar da kansa ya zuwa ga haramtawa. Domin yayin da mutum ya ƙi gode ma ni'imar Allah, to ni'imar da take zuwa ce ya toshe ma kansa, ba za ta zo ba, sai ta yanke. Kaga ya cuci kansa a cikin zaluncinsa. Kafar ko mai yawan kafirci ne, mai yawan butulce ma dukkan ni'imomi, mai yawan butulce ma ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ne. Shine ya tara, idan kuma aka yi masa ni'imar ya hana. Shine ma'anar butulci. An masa ni'imar ya tara, sannan bayan ya tara ya ƙi yadda da cewa ni'ima daga Allah take, sannan kuma ya hana yayin da aka ni'imta shi ɗin. Wannan ayar ta daga cikin ayoyin da ta ƙidaya ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ɗan adam, wanda in ya zauna ya zurfin tunani a ciki zai sanya shi ya miƙa wuya ya zamanto mai godiya ga Allah. Wato godiya ga ni'imar Allah ta daga cikin ƙofofi waɗanda suke kaiwa ya zuwa ga imani. Shi yasa ake so mutum ya zamanto mai kyautata ma iyayensa. Domin wanda baya kyautata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yashkurullaha man la yashkurun nas. Ba wanda, duk wanda baya gode ma mutane to ba zai gode ma Allah ba. To wanda kuma bai gode ma iyayensa ba, to babu wani wanda zai iya gode ma, don babu wanda ya masa ihsani a rayuwa irin iyaye. To haka wanda kaga baya kyautata ma iyayensa ta hanyar godiya, to wannan butulu ne. Duk wanda yake butulu, to wannan ya rufe ma kansa ƙofar imani da Allah. Domin ƙofar imani da Allah, daga cikin ƙofar imani da Allah shine ƙofar godiya. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka. Ka gode mun kuma ka gode ma iyayenka. To kun ga wannan surar in kuka kula ta yi wa idh ta'adhana rabbuka la yab'ath wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum, da kuma alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, da kuma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk ana maimaita wato yadda ɗan adam za a tunatar da shi ya lizimci godiya ga Allah. Domin in ya lizimci godiya ga Allah, ya san buƙatuwarsa ya zuwa ga ni'imar Allah, kuma ya shaida da cewa haƙiƙa Allah ya yi masa gata, haƙiƙa Allah ya kula da shi, haƙiƙa Allah ya yi masa, tsakaninsa da Allah babu komai sai godiya, to wannan ya buɗe ma kansa ƙofar imani. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin masu godiya gare ka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Amin. Amin.